Wani na mata kirari yana cewa sharibtul isma hatta dalla aqli kadhaka al-ismu yadhhabu bil uquli. Wai ya sha uwar laifi har hankalinsa ya tafi. Ita dama uwar laifi haka take, takan dulmiyar da hankalin mutum, bai san abin da yake faruwa da shi ba. Kaga dama hankali ko shi ya bambanta mutum da dabba. Don ma'anar hankali shine wata baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka, wanda da ita kake tantance abin da ya dace na ayyukanka da maganganunka, ka yi abin da zai zamto mai amfani ba kuma cutarwa gare ka da al'umma ba, tun daga maganganu zuwa ayyuka. Mai irin wannan hali shine mai hankali. Wanda ya zamto ba haka ba, mahaukaci ne sunansa. Kasan mashayi kuwa yakan tafi masa da in ya sha kayan maye da dukkan komai. Shi ya saka Allah ya jikan iyayenmu dattijai, wani lokaci sai ka ji suna cewa kai yaran nan dai sai dai kawai maganar shaye-shayen, amma dai ai wane mai mutum ne mai biyayya da gaisuwa, wai saboda in ya gansu yana tsuguna musu. Iya su irin waɗannan yaran da irin wannan tsugunan da suke yi, ba wai suna yi ne don biyayya ko don darajar ki da girman ki da dattijantakar ki ba. Suna yi ne don ba san ma me suke yi ba. Ba abu mamaki ba ne ba da kina ɗan matsawa gaba, in ya ga akuya ma zai iya tsuguna mata, domin shi bai san ma me yake yi ba. Kuma a duniyar yau, duk da yake cewa duniya ce wacce ita a nata lissafin tsirara ba laifi ba ne ba, irin su zina ba laifi ba ne ba, ita giya ɗin ma a karan kanta ba laifi ba ne ba, amma za ka ga tana matsawa akan harkar ƙwaya, saboda ita bugarwar da ke cikin ƙwaya, hatsarinta da kuma cutarwarta ga ɗan adam ta fi bugarwar giya, saboda take da ƙarfi. Ita giya musamman ta yau galibi sai an ɗan tace ta, galibi takan bugar da mutum da sa masa illoli da cututtuka, amma dai wato ba ta haukatar da shi irin yadda da sauri shi ɗin ma za ta iya haukatar, amma da sauri kamar yadda ƙwaya take yi. Saboda suna gani duk ƙasar da ta zamto a 'yan ƙwaya sun yawaita a cikinta, saboda haka za a samu ƙarancin masu amfani. Ba za a samu sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro da waɗanda za su ba da gudunmawa wajen bunƙasa ƙasa ba. Ƙarshe shi wanda yake ɗan shaye-shaye yakan zamto liability ne wa ƙasa, ba wani abin da ke bayarwa na gudunmawa sai dai ya zamto ɗawainiya da nauyi wa ƙasa, kuma komai zai iya cakuɗewa a cikin lamarin. Sun yadda da haka, sun amince da haka. Wannan yasa suke yin faɗa da harkar ƙwaya gadan-gadan, kamar Allah ne ya hana su ko kuma kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya hana su. To musulunci dama ya rigaye su haka. Ba ma hanawa kawai musulunci ya yi na harkar kwaye-kwaye ba, shaye-shaye ba, duk wani abin da ke da alaƙa da shaye-shaye na kusa ko da nesa, na nesa, sai da musulunci ya soke shi. Kaga yanzu giya, da mai sai da ita, da mai sayanta, da mai dakonta, da mai rubuta kuɗinta, da mai shaidar cewa an yi cinikin, da duk wani wanda ke da alaƙa da ita, mutane tara sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'ance su, ya tsine musu. Kaga kuwa duk wanda manzon Allah ya la'ance shi, ya tsine masa, ma'anar haka shine Allah zai nesanta shi daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Rahamar Allah ba ta same shi ba. Malam Muhammad Sani, saboda haka lalle ya zamto wajibi mu tashi mu ƙara tsayawa akan yaranmu, mu san suwa suke abokantaka da su, kuma mu san shigensu da ficensu. Don a wannan zamani akwai hatsari. Tarbiyya a cikin wannan zamanin akwai wahala. Ba wai dole in ka kai yaronka makaranta ko kuma kana ganin cewa kullum yana gida ka ɗauka cewa ba shi da alaƙa da 'yan waje waɗanda za su iya tasiri a kansa. Inda za ka bar shi da waya, za ka bar shi da social media da ma duniyar gizo, to fa kamar yadda aka ba da labarin wani sarki ne a zamanin da Ibn Jauzi a cikin littafin Al-Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin ya kawo labarin wani sarki wanda ya kama wato bula, ya kama iska. Wai yana da wani shaho ne wanda yake girmama shi, yake kiwata shi. Sai wannan shahon ya bata. Sarki ya sa a tada mayaka a kewaye gari, aka bi gida gida, ɗaki ɗaki don a iya gano ina shahon sarki yake. Suna cikin wannan abun, bayan an gaji an yi gumi, can da yamma kawai sai aka ga shahon sarki ya Tashi sama. An manta da waɗannan dabarun cewa ashe fa shahon yana da fuka-fiki. Na faɗi wannan ne shine idan yau a harkar tarbiyya kawai idan kana ganin kasa yaronka a makaranta ko yana zaune tare da kai ko baya fita waje, ka ɗauka cewa ka sami dama a kansa, to kada ka ɗauka cewa ka ci nasara. Akwai wasu abubuwa waɗanda na zamani ne, fitinarsu ba 'yar kaɗan ba ce ba. Abin ya fi kama da dujal. Saboda haka ya zamto wajibi iyaye su dinga ƙara samun ƙwarewa wajen yadda ya kamata su mu'amalanci yaransu da kuma yadda za su kiyaye yaransu. Ya zamto wajibi duk wanda ya yarda cewa shi uba ne a wannan zamanin, ya ma ba da kansa ya ringa halartar irin kwasa-kwasai da ake yi don building capacity ka ya daidai da zamani, yadda za ka iya mu'amalantar yara. Ba za ka raba su da wayar ba, amma kuma za ka iya yadda za ka yi wayar, kuma za ka koyi control a kanta, ba wai ka sake su kawai duniya ta sarrafa su ba. Malam Muhammad Sani, saboda haka ka ji wannan yaro da na ba da labarinsa a farkon wannan shiri, ni ba zan ma iya tunawa me ake cewa yake cewa ya sha dan ice. To kaga ice kamar ice cream, to wani sabon suna ne wanda aka naɗa ma wani nau'in maye. Tun da dama Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa yana daga cikin alamun tashin alkiyama za a ringa kiran giya da wani sunan da ba nata ba. Kaga kamar riba ma a kirata da sunan da ba nata ba, a ringa kiran abubuwa da sunan da ba nasu ba kawai dan a musu kwalliya. Kaga yanzu sai ka ji a Larabci ana cewa riba, a ringa ce mata fa'ida, kamar wani abu mai amfani, ko giya ka je a ce mata ruwa ko wani abu. Yanzu abubuwan da suke sa maye suna nan da yawa, ba dole sai giya ta kamfanin brewery ko ta kamfanin kaza ba. A'a, duk wani abu mai sa maye giya ne. In ka sha shalisho ya sa ka maye, giya ne. In ka sha kashin kaji ya sa ka maye, giya ne. In ka sha mai sunan maganin muran nan ya sa ka codeine, ya sa ka maganin ya sa ka maye, giya ne. Hakan nan suna nan da yawa. Ko da ce akwai wasu nau'in abubuwan maye da wasu suke ganin ba maye bane ba. Bari in karanta muku wani hadisi da ke cikin Sunan Abi Dawud, da hadisi ne ingantacce, cewa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an manzon Allah ya hana duk wani abun da ke wato bugar da mutum ko ya kashe masa laka daga cikin hali na ɗabi'a, ya sa shi ya ƙara so ko ya sa shi ya ƙi so, ko ya sa shi gaba ɗaya ya ji ya ɗan manta da abin da ke kewaye da shi, ya sa masa wani nishaɗi, ya canja shi daga cikin yanayi wanda in dai a ɗabi'a ne bai kamata ya samu kansa a wannan abin ba. Saboda shan wani abin ne yayi ya sa ya canja masa yanayin cikin sauƙi, ba kuma abu ne wanda yake na magani wanda aka bincike, aka experiment a kan shi, aka baka dose wanda likitoci suke prescribing maka ba. Ina nufin da waɗannan abubuwa guda biyu, moringa da kuma kurkura. Waɗannan abubuwan guda biyu suna da hatsari. Likitoci sun faɗa, kuma su ma hukumar fasakwabrin miyagun ƙwayoyi suna maimaitawa cewa suna daga cikin nau'in kayan maye. Amma wani abin takaici, za a ga wasu har ma da sunan da Islamic suna sayarwa, wasu ma za ga alamar addini tare da su, kuma suna shaye-shaye da suna shan irin waɗannan abubuwan. Bayan Allah, mu kiyaye duk wani abin da zai cutar da jikinmu. Waɗannan abubuwa ba laifi ne, an faɗa an maimaita, mu kiyaye ƙwarai da gaske. Mun dai ji kaɗan daga cikin abin da harkar maye ke sawa. Wannan abu akwai tashin hankali, mutum ya kashe babansa kuma kowa jikinsa, saboda mai yiwuwa har lokacin da ake hira da shi bai fita daga cikin yanayinsa na mayan ba. So fa ga ka'ida in ji Manzon Allah sallama cewa ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk wani abun da sai an sha da yawa yake sha yake saka maye, to kaɗan ɗin sama in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haramun ne. Saboda haka na Rasul sallama an kulle muskirin, Manzon Allah ya hana duk wani abin da ke sawa mutum maye ya fitar da shi daga cikin yanayinsa na ɗabi'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga zango na gaba na shirin.